Anene ce ga tanan gatanan ku. A cikin garin Kyankyasai akwai wani saurayi mai suna Sirajo. Sirajo shi kaɗai yake zaune a cikin gidansa. Ba shi da uwa, ba shi da uba, ba shi da ‘'yan uwa, shi kaɗai yake rayuwansa. A lokacin da mahaifinsa zai bar duniya, bai bar wa Sirajo komai ba sai wani ɗan alƙalami a cikin wani ɗan ƙaramin akwati. Wannan alƙalamin da shi mahaifin Sirajo yake yin zane. Aikin da mahaifinsa yake yi kenan kafin ya bar duniya, wanda shi ma Sirajo ya gaji wannan aiki a hannun mahaifinsa. To, Sirajo dai yana matuƙar ji da wannan ɗan akwatin da aka bar masa wanda alƙalamin ke ciki. Ba ma ya ɗauka ya yi aiki da shi, ya ɗan ɓoye akwatin. Lokaci-lokaci idan yana kewar iyayensa sai ya ɗauko wannan akwatin ya yi ta kallo. Wata rana sai sarkin garinsu ya gayyace shi ya zo masarauta domin ya zo ya zana kyakkyawar 'yarsa mai suna Suwaiba. Suwaiba dai kyakkyawa ce son kowa ƙin wanda ya rasa. Shikenan kuwa da Sirajo ya ji wannan gayyata sai ya ji daɗi sosai a ransa. Ya san cewa sarki zai ba shi kyauta mai gwaɓi. Sabida haka sai ya ɗauki wannan akwatin nasa a karo na farko zai yi amfani da shi. Ya ɗauki wannan akwatin sai ya kama hanya zai tafi gidan sarki. Yana cikin tafiya a hanya sai ga wani mutum nan jibgege. Wannan mutumin dai matsafi ne kuma mugu ne, duk garin babu wanda bai san muguntarsa ba. Gashi jibgege ne, ya fi ƙarfinka, sabida haka duk abin da yake so sai dai kai masa. To dai wannan mutumin sai ya bayyana a gaban Sirajo. Ya tokare hanyar da Sirajo zai bi ya wuce. Sirajo ya ce, "Me na yi maka kuma me kake so daga gare ni?" Ya ce, "Wannan akwatin nake so ka bani wanda kake riƙe da shi." Sirajo ya ce, "Wannan akwatin?" Ya ce, "I, bani nan." Sirajo ya ce, "Anya ku zan iya baka? Wannan akwatin shi kaɗai ne abin da na gada a hannun mahaifina. Saboda haka ba zan baka ba." Ƙatoto ya ce, "Ai, sabida ma haka ne ya kamata dole ka bani, tunda abin gado ne, to kenan yana da daraja." Sirajo ya ce, "Ba zan iya baka ba, amma zan iya baka alƙalamin da ke ciki, amma don Allah ka bar min akwatin, saboda in dinga tunawa da iyayena." Ƙatoto ya ce, "To shi kenan." Shi kenan kuwa sai Sirajo ya miƙa masa alƙalamin. Ya ce a ransa, "Ba komai, zan iya siyan wani alƙalamin, shi ku akwatin nan ba zan taɓa ganin irinsa ba." Shi kenan sai ya ci gaba da tafiya, yana ta tafiya, yana ta tafiya. Kawai sai ya ga wani tsuntsu a nannaɗe a cikin raga. Kamar tarko ne da wani maharbi ya kafa wa tsuntsun, tsuntsun ya faɗa ciki. Tsuntsun nan kuwa sai hawaye yake yi. Sirajo na ganin haka sai ya ji tausayin tsuntsun nan. Sai ya je ya yanke ragar nan sai ya fito da wannan tsuntsun. Bayan ya cire tsuntsun nan sai ya ce, "Kai tsuntsu, da fatan yanzu kana cikin jin daɗi." Sai tsuntsun ya gyaɗa kansa, alamar kenan ya gane abin da Sirajo ke nufi. Sirajo ya ce, "Au, ko kana jin abin da nake faɗi ne?" Tsuntsun ya kuma gyaɗa kansa. Shikenan sai Sirajo ya ce, "To shikenan, tun da yanzu na fitar da kai daga wannan tarkon, sai ka tafi gida ka je ka sami iyalanka, kai ma ka ji daɗi." Shikenan kuwa tsuntsun nan ya tafi fir. Sirajo dai ya ci gaba da tafiya har ya ƙarasa gidan sarki. Yana zuwa kuwa ya gaida sarki. Sarki ya ce, "An gaishe ka mai zane. Na kirawo ka ne domin ka zo ka zana min wannan kyakkyawar ɗiyar tawa." Shikenan kuwa sai Sirajo ya ce, "To, Gimbiya, sai ki zauna domin in kalli fuskanki a yayin da nake zana ki, saboda in yi zanen da kyau." Gimbiya Suwaiba ta zauna, sannan Sirajo ya fara zane. A cikin mintuna kaɗan Sirajo ya gama zana ta kyakkyawa da ita, son kowa ƙin wanda ya rasa. Duk wanda ya ga wannan zane ya san cewa lallai wannan mata da aka zana kyakkyawa ce. Bayan ya gama zanen ne sai Gimbiya Suwaiba ta ce, "Mu gani, mu ga zanen." Tana karɓa kuwa kawai sai ga wani guguwa mai ƙarfi. Ai kuwa sai zanen ya kubuce daga hannun Suwaiba. Iska ya ɗauki zanen nan lu sai wani garin. Zanen nan bai dira ba sai a cikin masarautar garin da ke ƙetare. Inda sarki ya ga wannan zane lokacin da ya faɗa ƙasa tum. Ya ce da dogarawansa su ɗauko masa wannan zanen. Suka ɗauko masa ya riƙe a hannunsa. Ya ce, "Kai, wannan kyakkyawar budurwar fa, ‘yar ina ce, kuma daga ganinta kamar gimbiya?" Sai dogarawa suka ce masa, "I, ‘yar sarkin garin Kyankyasai ce." Sarki ya ce, "'Yar sarkin garin Kyankyasai ce? To kuwa a je a sanar da mahaifinta cewa ina son ta kuma zan aure ta." Sai ɗan aiken ya ce, "To ranka ya daɗe, idan kuma ta ƙi fa, ta ce ba ta son ka?" Sai sarki ya ce, Me yasa za ta ƙi ta ce ba ta son sarki kamata? Ka je ka isar da saƙona, ka gaya wa mahaifinta. Idan kuma ta ƙi ta ce ba za ta aure ni ba, zan tura dakaru su je su fata-fata da garinsu, kuma zan zama sarkin garin. Ɗan aiken sarki ya ce to. A can kuwa garin Kyankyasai, da guguwa ta ɗauke wannan zane a hannun Suwaiba, sai Sirajo ya mata alkawari cewa zai sake zana ta, amma dare ya yi, saboda haka washe gari zai dawo ya zana ta. Gimbiya Suwaiba ta ji daɗi ta ce to. Washe gari kuwa sai ga Sirajo ya dawo. Yana cikin zana ta kawai sai ga ɗan aiken wannan sarkin ya zo. Ya zo ya gaya wa sarkin garin Kyankyasai, wato mahaifin Suwaiba, ya ce sarkin garinsu ne ya aiko shi, kuma ya ce yana son a bashi auren Suwaiba. Sai kwa sarki, wato mahaifin Suwaiba, ya ce a'a, ba zan bashi auren 'yata ba. Na ji labarinsa, an ce sarki ne shi mara adalci. Kuma a ina ya gama 'yata? Ni 'yata tun da aka haife ta bata taɓa sa ƙafarta ta fita daga cikin masarautar nan ba. Sabida haka ta ya aka ya ganta har ya ce yana son ta? Sai wannan ɗan aiken ya ce ya ganta ne a lokacin da zanenta ya faɗa cikin masarautar mu. Sirajo na jin haka ya ce la, wato guguwa da ta ɗauke wannan zane a masarautar ku ya faɗa kenan. Ɗan aiken sarkin nan ya ce i, sabida haka yanzu shin Gimbiya Suwaiba ta yarda za ta auri sarkinmu? Sai sarki, wato mahaifin Suwaiba, ya ce ba zan iya baka amsa nan take ba, sai na yi nazari a kai. Sai ɗan aike ya ce to fa sarkinmu ya ce in gaya maka, idan har Suwaiba ta ƙiya ta ce ba za ta aure shi ba, to fa zai turo dakarunsa su zo su yaƙi garinku. Kuma idan ya ci ku da yaƙi, shi kenan shi zai mallaki wannan gari. Na isar da saƙo kuma kun ga tafiyata. Yana tafiya sarki ya ce kun ga wani ikon Allah, ƙarfin hali ɓarawo da sallama. Shin dole ne auren? In ɗiyata ta ce ba ta son sa, sai ya ce dole ne sai ya aure ta ko kuma ya yaƙe mu? Suwaiba tana jin haka ta ce baba, ni fa ba na so in aure shi, saboda daga gani ma ba mutumin kirki ba ne. Mahaifin Suwaiba ya yi jigum ya ce gashi kuwa dakarunsa sun fi namu yawa, idan ya yaƙe mu tabbas zai ce mu da yaƙi. Ganin cewa akwai tashin hankali a tattare da su, sai Sirajo ya ce ranka ya daɗe, shin zan iya tafiya in ya so gobe in dawo in sake zana Gimbiya Suwaiba? Sarki ya ce ba matsala. Sai Sirajo ya koma gida, ya je ya zauna ya ta tunani. Ya ce a'a, idan fa Gimbiya Suwaiba ta ƙi auren wannan sarkin, to fa zai zo ya yaƙi garinmu. To fa idan ya ce mu da yaƙi fa, gashi sarki ya ce dakaransa sun fi namu yawa. Wayyo, ina ma ina ma ina ma a ce akwai yadda zan yi in iya taimakawa masarautarmu. Ba na son a shigo mana da yaƙi. Ya yi ta tunani, ya yi ta tunani, ya ce kai, da ma yana da ƙarfi da ya taimakawa masarautarsu. Shi kenan kuwa, can kawai sai ya tuno da iyayensa, sai kuwa ya je ya ɗauki wannan akwatin, sai ya buɗe akwatin nan. Yana buɗe akwatin nan a karo na farko sai ya ga wani rubutu a ciki. Mahaifinsa ne ya yi rubutu. Ya ce ya ɗana, ka kula da alƙalamin da ke cikin wannan akwatin, domin alƙalamin nan alƙalami ne mai abin al'ajabi. Duk abin da ka zana da wannan alƙalamin to fa zai tabbata ya zama gaske. Nan da nan Sirajo ya ce kash, gashi kuwa wannan mugun matsafin ya karɓe min alƙalamina. To yanzu ya zan yi? Dole in je in karɓo. Ya ce idan kuma ya hana ni fa, ko kuma idan ya kashe ni ko ya ji min rauni, ya zan yi? Yana cikin wannan tunanin kawai sai ga wannan tsuntsun da ya taɓa taimakawa. Tsuntsun nan ya shigo. Sirajo ya ce la, ɗan tsuntsu, shin ka dawo ne? Kana son ka zo ka gaya min wani abu? Shikenan tsuntsun nan ya ce Sirajo, biyo ni. Shikenan kuwa Sirajo ya tashi ya dinga bin tsuntsun nan har suka shiga cikin daji, har suka zo cikin wani kogo. Sirajo ya ce kogon nan akwai duhu. Shikenan kuwa sai tsuntsun nan ya kusa kai can cikin kogon nan domin shi yana gani. Da ya fito sai ya fito da wani abu kamar zobe a hannunsa. Sirajo ya ce kai, wannan wani irin zobe ne? Sirajo ya ce shin wannan wani irin zobe ne? Tsuntsu ya ce so nake ka saka zoben nan a yayin da zaka je ka yaƙi wannan azzalumin mugun da ya karɓe maka alƙalaminka. Idan har kana tare da wannan zoben, to wannan mugun kafi ƙarfinsa. Shikenan kuwa Sirajo ya yi godiya. Ya tafi can cikin dajin da wannan mugun ke zaune. Ya kirawo sunansa ya ce fito, ko ba ka jina ne? Ka fito ka bani alƙalamin da na gada a hannun mahaifina. Mugun nan ya fito ya ce kai, waye kai? Au, shin ka zo ne karɓan alƙalaminka? To kar ka dame ni, bacci nake ji.
Idan kuwa ka ɓata min rai, yanzun nan zan haɗiye ka. Sirajo ya ce, "Ai kuwa ka yi kaɗan, ni dai kawai ka bani alƙalamina, domin shi kaɗai na gada a hannun mahaifina, kuma alƙalamin nan yana da mahimmanci. Da shi zan yaƙi maƙiyan da za su shigo garinmu da yaƙi." Mugun nan ya yi dariya, ya ce, "Yanzun nan kuwa, kafin maƙiya su shigo garinmu da yaƙi, bari in fara kashe ka." Ya nufo inda Sirajo yake tsaye, Sirajo kuwa sai ya murza zoben nan. Kawai sai ga wasu igiyoyi nan sun nannaɗe wannan mugun mutumin, sun naɗe shi sarai, ya dinga kuka, yana ta kuka yana, "Ka yafe min, ka yafe min, ji nake kamar an hura min wuta." Sirajo ya ce, "To ka bani alƙalami na ko ka gaya min inda yake. Don Allah ka warware ni daga wannan ɗaurin da kai min. Idan ka warware ni, ni ko zan maza in je in ɗauko maka alƙalamin ka." Ya ce, "To idan baka cika alƙawari ba, zan sake maka ɗaurin da ya fi na yanzu." Shikenan kuwa sai Sirajo ya sake murza wannan zoben. Sai igiyoyin nan suka kwakkwance, sai mugun nan ya tashi ya je ɗauko alƙalamin Sirajo ya bashi. Yana bashi kuwa Sirajo bai yi wata wata ba, sai ya ruga da gudu ya tafi can gidan sarki. Ya je ya gaya wa sarki ya ce, "Ranka ya daɗe, wannan alƙalamin na gaje shi ne a hannun mahaifina. Alƙalamin nan kuwa alƙalami ne mai abin al'ajabi. Wato dukkanin abin da na zana yana tabbata ya zama gaskiya. Sabida haka kada ka damu da wancan azzalumin sarkin da yake son ya zo ya ci mu da yaƙi. Ni kuwa zan zana mayaƙa da yawa masu ƙarfi masu ƙirar Samudawa wanda za su zo su taimaka mana a wannan yaƙin." Suna cikin wannan magana kuwa kawai sai suka ji ihu a gari. Ashe wancan sarkin ne har ya turo mayaƙansa har sun ƙaraso ƙofar gidan sarki. Sarki ya ce, "Wani labari nake ji haka? Ka ga Sirajo har sun zo, ba mu da lokaci, i maza ka zana, i maza ka zana." Sirajo ya ce to. Sirajo ya ɗauko alƙalami, ya ɗauko abin zane, ya fara zana mayaƙa masu yawa masu ƙarfi ƙiran Samudawa. Amma kafin ka ce kwabo, sai ga wannan mayaƙan sun shigo, sun fara yaƙi. Kafin ka ce kwabo, har sun ci wannan gari da yaƙi. Suwaiba kuwa tana ganin haka ta dinga kuka. "Maƙiyanmu sun ci mu da yaƙi." Shi kuwa Sirajo yana can yana ta zane, yana ta sauri domin ya gama zana waɗannan mayaƙan. Shi kuwa sarkin wancan gari sai murna yake yana, "Na ci ku da yaƙi, saboda haka na zama sarkin wannan gari, kuma yanzun nan zan auri Suwaiba." Suwaiba ta faɗa gabansa tana kuka tana, "Kai min rai, ni dai bana so in aure ka." Sirajo kuwa ya gama zanen waɗannan mayaƙa, sai ya ɗaga murya ya ce, "Gimbiya Suwaiba, kada ki damu, babu wanda zai miki auren dole, domin yanzun nan waɗannan mayaƙan da na zana za su fito su kace-kace da mayaƙansu har da sarkin nasu, kada ki damu." Mugun sarkin nan yana jin haka ya yi wani irin dariya na mugunta, ya ce, "Au, wannan zanen da kai shine zai tabbata ya zama gaske, waɗannan dakarun ko mayaƙa ne ka zana su fito su yaƙe mu?" Ya ce, "Ku mayaƙa ku yi kansa, ku kashe min shi." Ai kuwa suka yi kan Sirajo, suka yi ta dukan Sirajo suna kai masa sara har Sirajo ya suma. Gimbiya Suwaiba tana ganin haka ta ɗauki wannan hoton. Tana kuka, tana cewa, "Wayyo, ina ma a ce da gaske ne waɗannan mayaƙan su fito, su zo su kare mu, su ƙwatar mana 'yancinmu." Tana ta yi tana kuka sai hawayenta suka ɗiga akan wannan hoton. Hawayenta kuwa na ɗiga, kawai sai ga waɗannan mayaƙan sun tabbata sun zama na gaske, ga su nan ɗirka-ɗirka kamar Samudawa. Suka fara yaƙi da waɗancan mugayen mutanen da sarkinsu. Kafin ka ce me da sarki ya ga an ci su da yaƙi, ya ranta a nakare da shi da 'yan mayaƙansa da suka rage suka koma garinsu. Ganin cewa mutane sun jijji ciwo da yawa, Sirajo ya sake zana magani na gargajiya wanda yake son kowa ya sha domin ya warke. Yana gama zana wannan maganin kuwa, sai Gimbiya Suwaiba ta sake yin wani hawayen, kawai sai maganin nan ya fito ya zama na gaske. Sirajo ya sa aka ba wa kowa da kowa ya sha. Dukkanin mutanen nan suka warke kamar ba su taɓa jin ciwo ba, wanda aka sara da wanda aka yanke dukkaninsu duka kowa ya warke, ko tabo ɗaya ba za ka gani a jikin kowa ba. Sarki ya ji daɗi, ya gode wa Sirajo, kuma ya ce idan har Suwaiba tana son sa, to ko zai ɗaura masa aure da ita. Suwaiba ko ta ji daɗi ta ce tana son sa, shikenan kuwa aka yi gagarumin biki, aka ɗaura masa aure. Gimbiya Suwaiba ta zama amaryar Sirajo. Sarki ya raba gari biyu, ya ba wa Sirajo rabi, shi ma ya ɗauki rabi. Da ba don kar ku ce na yi ƙarya ba, da sai in ce muku na tuƙa tuwo da allura a cikin tulu kuma na kwashe da reza. Ƙurunƙus kan ɗan ɓera.